Kokowar da ta haɗa Zakiru Zakari na Tawa da kuma Nura Hassan na Tawa. Bayan kammala kokowar, magoya baya sun yi ta cece-kuce, inda daga ƙarshe sarkin 'yan kokowar na bana na 2025, Nura Hassan, ya fito ya yi wani ƙarin haske ko ya saki wani bidiyo a shafinsa na TikTok, inda ya bayyana ma mutane abin da ke faruwa. Ya kawo mu saka muku cikakken bidiyon na Nura Hassan. Muna roƙon idan wannan ne zuwanka na farko a wannan shafi namu, ka rara muna alamar subscribing ko s abone da ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode. Sannan kuma bayan ka kalli wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, muna buƙatar ka saka muna ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo ko a sashen sharhi. Mun gode.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Yan uwa, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya a duk inda kuke. Ina ma kowa barka da wannan lokaci. Masha Allah, babban dalilin da yasa na fito zan yi magana sakamakon yanda ake ta cece kuce akan wannan al'amari. To hakikanin gaskiya masoya sai dai in ce mu yi haƙuri, wanda kuma hakan bai yi masa daɗi ba ya yi haƙuri. Ni abin da na sani, wannan ƙadarar Allah ce, kuma abin da Allah ya riga ƙadararsa ba wanda ya hana shi insha Allah. Magana suka biyo baya akan ganin cewa an yi magana akan zan ba da kai. Ina son wanda ya ji ga bakina na fito na faɗi zan ba da kai ya fito ya yi magana, duniya ta zama shaida. Wanda na ce ma ni na ba da kayi, zan ba da kayi akan wannan, domin masu kira na, na saba alƙawari, na yi menene. Ni wallahi ban wanda ba wanda ne ma alƙawari. Kuma idan da wanda na buɗe baki na gaya masa cewa ni zan ba da kayi akan wannan kokowa, ya fito, kuma ina nan ya zo mu haɗu da shi ya tabbatar min da wannan, ko ya fito ya tabbatar ma duniya da wannan. Baba Adayi ya zo ya kira ni, ya haɗa ni da wani wanda wallahi ni dai akan maganarsa dai yana kwatanta mun, kuma har yana nuna mun ya san duka mahaifata, amma wallahi ban da tabbacin shi wane ne. Haka dai na ce mishi na gane shi, menene yake gudana, yake ce mun buƙatar sa in yi biyayya. Na ce insha Allahu ba matsala. Na zo Baba Adayi ya nuna mun cewa ga abin da suke buƙata. Yana cikin maganan aka kira ni, na je na dawo, ko da na dawo mutane sun kable wajen, kuma wanda suke nan shaida ne. Na ce masa to a wannan babu wani daman doguwar magana, zan je in yi wanka. Wallahi tallahi Allah shaida na ne akan wannan. Akan haka muka tashi da shi. Abin sani wannan abu ne wanda ya kamata a ce mun zauna da dukkanin waɗanda ya kamata. Zakiru har muka je fili ba wata magana da muka yi da shi, bale a ce ko gwamna ko ɗaya daga cikin sarakunan mu ko dai mutanen da ya kamata. Sannan shi Baba Adaye, idan a ce za a tuna baya kuma akan adalci, ko kuwa da muka yi a garin Niamey muka rage mu biyu, ya zo ya ɗauki wannan alƙawali, ko in ce suka ɗauki wannan alƙawali a matsayin cewa idan har Allah ya sake bani wata damar kamar haka, ko a gaban waye ne, ni ne za a bar ma. A haka na jure maganganun 'yan uwa da abokan arziki da masoya, na haƙura na barwa Bello Ila wannan kofi akan alƙawalin da suka yi mun, duk da ban ji daɗi ba ne, na haƙuri da wannan. Sanin kaina ne shi lamari na rayuwa fa, dukkanin abin da mutum za ka yi ka sa kai shi tsakani da Allah, domin shi ne ribarka kuma shi ne nasarar rayuwarka. Alhamdulillahi, dukkan abin da mutane suke faɗa na san cewa lallai duk yanda za a yi wasu ba za su so haka ba, ba za su ji daɗin haka ba. To ina mai ba da haƙuri a dukkanin al'umma, wanda zai fahimci gaskiya ya fahimci gaskiya, wanda kuma ya tsaya a kan san kansa, duka Allah ya fi mu, kuma Allah shine ya san makomanmu. Kuma alhamdulillahi, alhamdulillahi, na yi faɗi tashi tsawancin shekaru kusan 10 akan neman biyan buƙata na wannan, sai in ce alhamdulillahi Allah ya kama wannan lokaci akan harkan kokowa. Idan har za a duba kuma za a yi lissafi irin yanda na ba da rayuwata akan jihar ta, ban taɓa tunanin haka ba a rayuwar nan. Ya kamata a tuna wannan. Na baro mahaifata na zo, babu irin ƙalubalen da ban fuskanta ba. Wannan ba sai na yi dogon bayani ba. Ba irin wulaƙancin da ban gani ba a nan cikin jihar Matatawa. Amma ina bugun gaba da cewa Allah ya ba ɗan adam dama ya yi rayuwa ko da wata ƙasa ne, ba wai wata jiha ba. Kowace ƙasa ne ka je kai rayuwarka cikin 'yanci, ba wai ka baro jiha ka zo wata jiha ba.
Na ga walaƙanci, na ga abubuwa, ga su suna bayyana ma duniya na gani irin yadda ake nuna min rashin gata. Amma ni ban damu ba, gatar Allah nake so, kuma alhamdulillahi Allah ya mun gata. A yau wallahi a yanzun nan a ce na bar duniyar nan, alhamdulillahi, na gode ma Allah, domin wannan buƙata ce wadda ina kwana da ita, ina tashi da ita a cikin rayuwana. Tunda na tsinci kaina a cikin 'yan kokowa ina da wannan buri. Ya kamata mu yi dogon lissafi akan harkar rayuwar nan mana. Saboda haka masu cece-kuce akan wannan, kowa ya yi nazari akan rayuwarsa, buƙatarsa, kuma akan damar da yake ganin Allah ya basa. Hakikanin gaskiya, na jima da jin wannan a jikina da kuma ganin alamun wannan cewa Allah na iya biya min buƙatata. Kuma dukkan wanda zai yi magana akan wannan ya ga wannan, kuma duk binciken da za a yi da kuma maganganun da ake yi, nasara, nasara ta ce, nasara ta ce, nasara ta ce. To in ba baƙin ciki ba, me yasa za a yi tunanin haka? To na san hakan ba zai ƙare ba a wannan rayuwar. Saboda haka ina mai bada haƙuri, wanda ma bai ji daɗin wannan ba, da Allah shi ya haƙuri. Wanda ya ji daɗi kuma Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Ina ma dukkanin jama'a fatan alkhairi, kuma Allah ya sa mu gama lafiya. Ina neman afuwa ga wanda yake gani na a matsayin mai kuskure akan wannan. Amma fa duk Allah za mu koma. Duk Allah za mu koma. Dukkanin abin da mutum ya yi shine za ya gani. Saboda haka masu maganganu akan cewa wai na saba alƙawari, ina son dan girman Allah wanda ya ji a bakina na ce ni na aminta zan ba wani kayi a kokowar nan, ko wane ne ya fito ya magana, in ji shaidarsa. Ya zo ya mun magana haƙiƙa irin yadda na ji a raina ma. Ni kaɗai na san yadda na ji a raina, saboda ban taɓa tunanin ma a ɗauko wannan maganar ba. Sam, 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 a rayuwa na ban taɓa tunanin wai a ɗauko wannan maganar ba. Domin wannan an nuna mun ni ba kowa ba ne, ni ban da gata kenan. Duk da ana nuna mun tabbaci gashi a fili a zahiri ina ganin rashin gatar da ake nuna mun. To kamar yadda na faɗa, Allah ne ya ce mutum ka je kai rayuwarka ko da wata ƙasa ne, bale a cikin ƙasata wadda aka haife ni a ciki, na tashi a ciki, ba wanda zai nuna mun wani ƙabilanci ko ya nuna min gata a cikin ƙasata. Kowace jiha ne na iya zuwa in yi rayuwana cikin 'yanci. Saboda haka idan ma ba a yi mun gata ba, ni Allah ya mun gata, alhamdulillah. Domin na ga abubuwa, na ga wulaƙanci kala-kala. Kana daga inda na baro jiha na, irin yadda ake mun wulaƙanci da abubuwan da suke faruwa, duka na bar komai a gurin Allah. Kana na zo inda nake tunanin cewa yana yiwuwa ƙoƙarin da nake yi ya sa a so ni, kuma aiki shi na ya sa a ji daɗin abin da nake yi. Sai ya zama na ƙoƙarin da nake yi, lalle alhamdulillahi, masoya masu yi don Allah akwai su har yau har gobe. Amma mu cire son rai a rayuwar duniyar nan. Duk abin da ka so ma kanka, ka so ma ɗan uwanka. Wannan shine ribar mu. 'Yan uwa, ina ma kowa fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya sa mu gama lafiya da mu da dukkanin 'yan uwa musulmi. Masha Allah, kuna tare da naku Nura Hassan. Masha Allah.